Assalamu alaikum. An yi kira da ne tsokaci akan zaɓen Kamaru na kwanan nan wanda ya bar baya da ƙura, a inda shi wato ɗan takarar jam'iyyar FSNC, wato wanda ya kalubalanci wato shugaban ƙasa ko kuma jam'iyya mai ci, a inda ya fito ya ayyana kansa a matsayin wanda ya ci zaɓe, kuma ya aka fara celebration da sauran magoya bayan suka fara celebration, a inda ita gwamnatin Kamaru ta fito a hukumance ta ce ba a fitar da result ba, saboda haka ya karya doka wajen fitowa ya ayyana kansa a matsayin wanda ya ci har ya fara celebration. Wannan ya commit abin da ake cewa treasonable felony, a inda suka kira da abin. So magoya bayansa sun fito sun fara zanga-zanga na cewa ana so a tauye masu haƙƙinsu, ana so a hana su a wato nasarar da suka ci a wannan zaɓe din, inda suka yi ta zanga-zanga. Aka fito birane irin su Yawunde, su Duwala, ana ta zanga-zanga, ana ƙona tayoyi, ana nuna goyon baya ga shi wato wanda ya fito takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar FSNC, wato Isa Ciroma Bakari ko kuma Isa Bakari Ciroma. Isa Bakari Ciroma wato da wato amini ne ga shi Paul Biya, wato shugaba mai ci kenan. Ya taba zama wato kakakin jam'iyyar da shi Paul Biya yake wakilta, sannan kuma ya taba zama ministan wato ƙodago ko kuma ministan wato ba da aikin yi na ƙasar Kamaru, a inda ba a daɗe ba ya fice ya shiga wannan jam'iyya, a inda ya fito takara ya kalubalanci shi ogansa, wato Paul Biya. To kar ku manta, shi Paul Biya ya shafe kusan shekara 43 yana mulkin ƙasar Kamaru. Ya fara mulkin ƙasar Kamaru a 1988, a inda ya karɓa a hannun Ahmadu Ahidjo. Ahmadu Ahidjo shine farkon shugaban ƙasar Kamaru, a inda wato lokacin da aka bawa Kamaru 'yancin kai a 1960, a lokacin da Ahmed Ahidjo shine ya fara zama shugaban ƙasar Kamaru a 1988. Bayan ya abu ya kauce ya rasu, shi kuma wato Paul Biya ya yi taking over. Tun daga wannan lokaci har zuwa yanzu, shekara 43 kenan, Paul Biya shine shugaban ƙasar Kamaru. Tun yana ɗan abu ɗan saurayinsa ya fito, amma gashi yanzu har ya kai shekara 92, a inda ya shekara 43 yana wannan mulki. Sannan kuma a karo na takwas kenan wannan inda ya ci wannan zaɓe. To a hukumance ita ƙasar Kamaru dai bata fito ta ayyana wanda ya ci wannan zaɓe ba, kuma ta ce shi Isa Bakari Ciroma ya daina ayyana kansa akan wanda ya ci wannan zaɓe saboda yana karya doka. A inda tuni a ita akwai ƙungiya da ake cewa Commission for Final Vote Counting, ita za ta fito ta faɗi final result, wanda ana tunanin nan da wato 26, wato sati mai zuwa kenan, ita wannan hukuma za ta zo ta faɗi abin da. To already su waɗannan magoya baya su Isa Bakari sun san cewa ita wannan wato commission ɗin ko kuma wannan ma'aikata wanda za ta ayyana final result ɗin, ma'aikata ce wanda tana ƙarƙashin ikon shi Paul Biya, wanda kuma wanda ke ma'aikata ce wanda ya ƙirƙire ta. To kuma ba sa tunanin za masa adalci, shi yasa suka fito suka fara zanga-zanga, suna kone-kone, har an je ofishin a su wannan jam'iyya na Paul Biya, an kona wannan ofishi a Douala, a inda wato sojoji da 'yan sanda suka fito suna ta ba da wato barkonon tsohuwa, suna kakkama mutane da sauransu. Abin ya kazanta kwanan nan, a inda aka yi kira ga shi Paul Biya ita hukumance ya daina aina kansa matsayin zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Kamaru, in ba haka ba wato za a kama shi da laifin treasonable felony. To a ƙasar Kamaru dai a yanzu haka abin da ake ciki nan, ana dakon, ana jira a ga ita wannan commission din ko kuma wanda ma'aikata din me za ta fito ta ayyana. Su dai Isa Bakari baya tunan za a mashi adalci, shi yasa tun ma ya fito ya ayyana kansa a matsayin wato zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, a inda wato ita wannan commission din ta ce bai da hurumin ya haka har sai an saurare su, wanda yake commission ne ko ma'aikata ne wanda ya ƙunshi joji joji, manyan joji joji, su ne za su yi final count, vote counting, su faɗi ga wanda ya ci. To a Paul Biya dai ba kamar da muka ce ya tsufa, ɗan shekara 92, tun yana ɗan shekara 40 da wani abu ya karɓi mulki, wanda yake kusan yanzu shekara 43 yana kan wannan mulki, a inda mutane suke ganin lokaci yayi da zai kauce, saboda already ga tsufa ga rashin lafiya, wanda yake a da yawa ana ganin inda zai je wurare wani lokaci ma saboda tsufa da kuma abubuwa, wani lokaci zaka ga alamun lallai baya cikin wato cikin hayyacinsa saboda tsufa da kuma rashin lafiya. Akwai wani summit da suka tafi, a inda ya tafi a ana jiran lokaci.
Ya yi da shi zai zo ya jawabi, an gama komai da komai, ya kasa tashi don ya jawabi, a inda wato ya tafi a shi wato a aide ɗinsa ko kuma wani mataimakinsa ya taho ya ce, "To ranka da lokaci ya da za ka tashi kai jawabi, kai ne turn ɗinka ne ka je ka jawabi." A inda akwai speaker da aka sa mai a kwalan rigarsa wanda ke duk abin da suke faɗa a wurin ana ji saboda wannan speaker ɗin, a inda shi Paul Biya yake cewa, "Me wai me ma zan je ce ne, ko kuma a ina ma nake tukuna?" Aka ce a wuri kaza kake. Ce, "To me ma zan je ce?" To kaga alamu ne na tsufa wanda ke wannan is very common a Africa. Za ka ga shugabannin ƙasa sun daɗe akan mulki, sun tsufa. Abin da ya faru kenan a Algeria. Akwai shugaban ƙasar Algeria wanda gaba ɗaya ma baya tafiya, akan wheelchair yake, ya tsufa, gashi a wheelchair, amma ya ci gaba. Haka mutanen Algeria suka fito suka yi bore a lokacin da ya kauce ya ba su wuri. To duk da shi ma wannan wanda yake kalubalantar shi Paul Biya din, shi ma kusan ɗan shekara 70 ne. Wannan abu da yake faruwa kenan a Afirka. Za ka ga mutane sun tsufa amma suna kan mulki. Muna ganin abubuwa da suke faruwa, kaga wani ma a tsaye yana tsaye haka yana fitsari, kuma shugaban ƙasa ne. Mun ga abin da ya faru wato a shugaban South Sudan a lokacin da ake wani fareti wanda aka ga fitsari ya fara fitowa daga ga tsufa ga kuma rashin lafiya, ana so a ci gaba da mulki, ana so a yi ta yin mulki har sai an ga abin nan. To abubuwa da suke faruwa kenan, wannan abubuwa da suka faru kenan a ƙasar Kamaru, wanda yake mun sani a shi kan shi shugaban ƙasar Kamaru ɗin Paul Biya yana nan yana shirye-shirye, bayan ya kauce kuma zai sa ɗansa wanda yake already an fara preparing ɗin ɗan. To amma ana tunanin ma ai gwanda ma ya sa ɗan ma da shi ya ci gaba, saboda gaba ɗaya yanzu wani irin mulki zai yi? Dama kawai wasu ne wanda suke kusa da shi, su ne za su riƙa wannan mulki din, wanda ke abubuwa da suke faruwa kenan. So a irin dambarwar da kan siyasa kenan da ta faru a ƙasar Kamaru, wanda yake ba a taɓa samun irin wannan abu ya faru irin haka ba, wanda shi kanshi Paul Biya bai taɓa samun ƙalubale irin wannan ba. Na kamar da na ce muku, shi a Ciroma, shi Isa Bakari Ciroma, wato yaron shi Paul Biya ne, a inda wato ya kauce ya fice ya kafa wannan jam'iyyar tasa kuma ya kalubalance shi, kuma quite okay, mutane da an fito an yi zaɓe kuma an kaɗa ƙuri'a kuma an kaɗa ma shi wannan Isa Bakari, shine ake tunanin ya ci zaɓe, amma ana so a yi maguɗi, a yi cancel dan shi Paul Biya ya tazarce, a inda in ya yi tazarcen zai zama a karo na takwas kenan, wanda zai shekara 7 nan gaba, sai ya kusan shekara 100 kenan zai sauka daga kan mulki, wanda yake kuma already su mutanen Kamaru suna akwai ana magana akwai corruption, akwai abubuwa ba sa tafiya daidai da sauransu. To what do you expect ka samu wa irin wannan, wanda ke mu kan kanmu a wasu sassa na Afirka muna samun wato shugabanni wanda ke sun riga sun tsufa kuma ba su da lafiya, sai za ga abubuwa ba sa tafiya daidai yadda ya kamata, wanda ke lokaci yayi da Afirka ko kuma mutanen Afirka za su tashi tsaye a zaɓi wato shugabanni wanda ke suna da sound state of mind, suna da sound physical well-being, da mental well-being, da educational, emotional and what have you. A wannan abubuwa da suka faru kenan. Wannan abu da yanzu dai ana nan dai ana jira a ga su ita wannan commission din na abin nan. So ita Kamaru dai ƙasa ce wadda take Central Africa, kuma tana da jama'a kusan miliyan 30 a yawan jama'ar ta. Tana da babban capital ɗinta a Yaounde, tana da kuma babban birnin ta na kasuwanci ita ce a Douala, a inda wato ƙasa ce wadda suke da wato abu a national guda biyu: akwai ɓangaren France, akwai ɓangaren Ingilishi, wato ƙasa kamar kenan. So a yanzu haka dai ana jira a ga yadda za ta kaya, kuma ita rahoton da zai fito daga wannan commission ɗin, abin da ake daku kenan. Masha Allah.